Sauraron mu a wannan bidiyon da kuke gani, zan nuna muku yadda za ku cike wannan tsarin na COVID-19 loan ɗin na household, wanda ba za ka nemi rance sama da naira miliyan 1 ba a cikin wannan tsarin. A wannan bidiyon da zan nuna muku yadda za ku cika shi, kuma dalilin da ya sa na yi wannan bidiyon, mun yi su ne saboda masoyanmu wanda suke bibiyan mu a wannan YouTube channel ɗin. Wanda na ɗau alƙawari in Allah ya yarda zan sa muku wa WhatsApp group a cikin description, wanda duk wanda ya gama kallon bidiyon nan ya ga inda zai cike, ko kuma masu complain akan nasu baya buɗuwa wayar sun, Allah ya yarda duk wanda ya shiga wannan group ɗin ya mana bayani, ni kuma zan yi ƙoƙari zan cike masa, zai turo da bayanansa, zan taimaka masa saboda ƙoƙarin da yake shi ma wajen bibiyan mu a wannan YouTube channel ɗin. Wanda kuma wannan ne sabon zuwansa wannan YouTube channel ɗin, da Allah ya yi ƙoƙari ya danna mana alamar nan ta subscribing, sannan ka danna alamar liking. Wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka dinga gani. A gurguje dai gashi inda tsarin yake kamar haka. In ka buɗe portal ɗin ya buɗe kamar haka, zai hasko maka wasu tambayoyi guda biyu, sai ka danna deny. To in ka danna deny zai kawo ka nan wajen, shine aka ce nan, sai aka ce ka buɗe application ɗin kamar haka, sai ka danna new ɗin nan. Zai hasko maka wannan rubutun, ba ruwanka da shi. Kawai sai ka tafi kai tsaye. Misali wannan wasu suna cewa za ka iya ɗaukar screenshot na wannan abun. To ba sai ka ɗauka ba ma dai, kusan ba shi da wani amfani ɗaukarsa. To amma za ka iya ɗauka, ka san mutane. To sai ka tafi kai tsaye ka danna continue, sai ka ce new ne ka tafi. A nan za ka sa BVN ɗin da kake so ka buɗe da ita. Ma'ana BVN ɗinka dai za ka sa a nan. To wannan da kuke gani ma zan buɗe ta wani ɗan uwa ce, ba mata ba ce. Shi ma taimako zan yi, ya sa ni muku bidiyon ma a kai don ku ƙara tabbatar da cewar in Allah ya yarda wanda ya yi ƙoƙari ya ba da BVN ɗinsa za a iya taimaka masa a buɗe masa in Allah ya yarda. Gashi nan. To in ka sa BVN ɗin taka, sai ka matsa da screen ɗin wayar taka, zai buɗe maka wannan wajen, sai ka danna validating BVN. In ya gama validating, gashi nan bai ba tukunna. In ya gama validating za ku ga wajen da aka isa wannan connecting error or invalid BVN ɗin nan, za ku ga yayi alamun tick. Zai ce maka gashi can ya yi tick, sai ka danna next. Zai hasko maka sunan da yake kan BVN ɗin da kuma number wayar da suna da address da date of birth ɗin BVN ɗin da kuma na mace ne ko namiji, sai ka danna next again. In ka danna next zai ƙara buɗe maka haka kamar haka. Gashi nan feji ne mai ɗan yawa. Na farko sai ka sa Mrs ɗin nan. Na biyu kuma sai ka sa email ɗin mai BVN ɗin wanda yake amfani da shi misali. Gashi nan sai ka sa, in ka sa email ɗin za ka ƙara maimaita email ɗin. Nan yana da mace ko ba shi da shi, ko tana da mace, ko tana da miji ko ba ta da shi. To idan namiji ne ka sa, in mai mata ne gashi nan marriage, shi wannan yana da mata. Sai kuma aka ce number wayarsa. To da yake ban saving ɗin number sa ba, bari in je in ɗauko ta kai tsaye. Gashi nan na ɗauko number sa, na yi copy ɗinta, ga ta nan na paste. Sai aka ce a ina yake zaune, a wace jiha yake zaune. Ga ina in ɗan Kano ne gashi nan, ina ce asalin jiharsa, ɗan Kano ne, ina ce local government ɗinsa. Duk dai kuna kula dai da inda abin yake. To gashi nan North West yake. To sai sunan adireshin inda yake. Kai tsaye za ka iya rubuta sunan layinku. Gashi nan. To gashi nan sunan layinsu.
Sai ka ƙara maimaita sunan layin. To, ka wuce shi. Wane mataki ne da kai na karatu? Sai ka rubuta idan digiri ne, in primary ne, secondary ma dai. Wannan kuma wajen nan da aka rubuta "number of dependent in your household" ɗin nan, ma'ana mutanen da suke ƙarƙashin ka za ka rubuta. Mutum 10 ne ka sa, mutum biyar ne ma dai, to sai ka sa wannan. Bari misali mu sa masa mutum biyar. Idan a Kano kake, yanzu mu da muke Kano gashi nan kana dannawa ma tun da North West ne, sun rubuto mana a NIRSAL office na Kano, gashi nan wanne za mu sa? Shi kaɗai ne gashi nan, sai ka danna. Kai ma in ka zaɓi jihar ka kai tsaye zai hasko maka na jihar Miyan na jihar taku gashi nan. Aka ce kana da account da NIRSAL ko ba ka da shi? To ba shi da account NIRSAL, sai mu sa no, sai mu tafi next. To gashi nan ya buɗe kamar haka. To inda ake samun matsalar gashi nan wajen wannan bayanin da mutane, gashi nan feji na 5, ga abin da za ku rubuta nan. Aka ce muku finance information. Shi wannan kamar bayani ne na abin da za ka siya ka dinga siyarwa. To ga wani waje nan da aka yi akwati guda biyu, za ka je ka zaɓi guda ɗaya dole. To za ka je ka sai kayan ko kuma za ka je ka sai kayan abinci ne wanda za ka yi business ɗin da shi. Ma'ana abin da suke nufi a nan, waje za ka siya ko kuma kayan siyarwa za ka siya wanda za ka dinga business. To misali bari mu ɗauki abin da za mu dinga siyarwa a gida kenan. Misali sai mu sa na ɗaya. Sai aka ce to ka faɗi me za ka siyar. Ga su nan abubuwan kowanne guda uku, a wajen guda uku ne, kowanne da yanayin yanda yake. To misali na farkon nan bari mu sa za mu dinga siyar da shinkafa. To sai mu sa buhu nawa misali za mu siya. Misali bari mu rubuta kamar buhu 50 unit ɗinta. To kuma duk unit ɗaya nawa ne? To misali bari mu sa 17,000. To inda abin yake kenan. Na ɗayan za ka rubuta sunan abin da za ka siya, na biyun kuma za ka rubuta adadin farashin, adadin yawan abin da za ka siya. Na biyu kuma, na ukun kai za ka rubuta adadin kuɗin duk unit nawa ne.